Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa matakin gwamnatin Kano na rushe katafaren shataletare da ke ƙofar gidan gwamnati na ci gaba da jawo martani daban-daban. Femi Gbajabiamila ya yi murabus daga majalisar wakilai. Sojoji sun ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa Kamaru ta yi barazanar dakatar da gidajen talabijin saboda alaƙar auren jinsi. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Laraba. Yau dai muna 25 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 14 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ana ci gaba da mayar da martani game da rushe katafaren shataletalen da ke ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar ta yi cikin daren da ya gabata. Da suke bayyana ra'ayoyinsu, wasu mazauna birnin Kano da suka zanta da wakilin mu Ado Ladi Farin Gida da yammacin yau sun ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf tana wuce gona da iri a matakin rushe wasu gine-ginen da ake zargin haramtattu ne. Yayin da wannan mazauna Kano suka yi Allah wadai da rushe shataletalen, wasu kuma goyon bayan matakin suka yi. Idan dai ba manta ba, gwamnatin jihar ta rushe shataletalen a ci gaba da alkawarin da ta yi na rushe duk wasu haramtattun gine-gine a nan jihar Kano. Ta wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta mai da martani akan rushe shataletalen ƙofar gidan gwamnati, inda ta ce ta ɗauki matakin ne domin kare mutane daga haɗura tare da ikirarin rashin ingancin aikin. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labarai gwamnan Sunusi Bature da Wakin Tofa, wacce aka raba manema labarai a yau. A cewar sanarwar, gwamnati ta tuntuɓi ƙwararrun injiniyoyi a ɓangarorin da abin ya shafa, waɗanda suka tabbatar da cewa shataletalen ba shi da inganci kuma yana cikin hatsarin rushewa tsakanin shekarar 2023 zuwa 24. Ya ƙara da cewa yana haifar da ƙalubalen zirga-zirgar ababen hawa a kewayen yankin saboda girman sa, tare da toshewa direbobin hanyar shiga sauran hanyoyin da suka hada da shataletalen. To nan kuwa, majalisar dokokin jihar Kano ta amince da buƙatar da gwamnan jihar ya aika mata, inda ya buƙaci ta naɗa masu bashi shawara har guda 20. Kakakin majalisar Ismail Jibril Falgore shine ya karanta wasikar da gwamnan ya tura a yayin zaman majalisar na yau. Majalisar ta ɗage zaman nata zuwa ranar 19 ga watan da muke ciki, a wata buƙata da shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawal Husaini da ke wakiltar karamar hukumar Dala yayi, tare da shugaban marasa rinjaye na majalisar Labaran Abdul Madari, wanda ke wakiltar karamar hukumar Warawa. To nan kuwa, an buƙaci babbar kotun tarayya da ke Kano da ta dakatar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC daga binciken tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewar wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa a yau, ana gudanar da binciken ne kan wasu faifan bidiyo da ake zargin tsohon gwamnan yana karɓar dala daga hannun wani ɗan kwangila a matsayin na goro. A cikin takardun kotun da jaridar ta gani a yau, tsohon babban lauyan jihar Kano a cikin karar da ya buƙaci kotun da ta bayyana cewa bisa la'akari da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa, hukumar EFCC ba ta da hurumin gudanar da bincike akan wannan batu da ke gaban majalisar dokokin jiha. An kuma gano cewa an shigar da karar a gaban kotun ne a ranar 23 ga watan Maris, kwanaki kaɗan bayan zaɓen gwamna na jam'iyyar adawa ta samu nasara. Kan kuwa, duk da muhimmancin da ke tattare da yin rajistar haihuwa, 'yan Najeriya da dama sun bayyana duhun kansu dangane da hanyoyin da ake bi wajen samun takardar. Yayin da suke magana da Arewa Rediyo a yau, wasu daga cikin mazauna Kano sun bayyana cewa ba su ma taɓa jin buƙatun takardar haihuwar ba. Yayin da yake bayani akan batun, shugaban hukumar kidayar jama'a ta ƙasa Ismail Alhassan Doguwa ya bayyana cewa ana ci gaba da ba da takardar a faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar nan kyauta ga yara da shekarunsu ba su haura 17 ba.
Ana magana national ID card, kowa sai ya mallake shi. To wannan certificate nan gaba ita kaɗai ita ma sai ka mallake ta. Kuma takardar haihuwar nan ana yi asibiti, amma wannan na yan kasuwa ne, amma wanda hukuma ta yadda na Population Commission ko ita kaɗai ce aka yadda as a legal document daga Population Commission wanda hukuma za ta yi amfani da shi. Saboda haka idan mutum yana da neman wani bayani, ya nemi jami'in mu. Kowace ran hukuma muna da su, wasu suna nan a cikin sakatera, Islamic Center, gidan hakimi da sauransu. Ofisoshin suna nan a buɗe ko da yaushe. Rijista ɗin nan daga shekara 1 zuwa 17 ɗin a kyauta ne. Wanda ake karɓan kuɗi daga 17 ne zuwa sama shine ake zuwa office a yi rijista da ake cewa attestation, shi wannan 3,500 ne.
Kuma kara da cewa ana buƙatar a biya naira 300,500 ga manyan 'yan shekaru sama da 17 kafin a karɓi takardar haihuwar tasu. To nan kuwa, tsohon shugaban majalisar wakilan ƙasar nan Femi Gbajabiamila ya ajiye aikinsa da majalisar ta wakilai domin karɓar sabon mukamin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa ya bashi. Shugaban majalisar Tajudeen Abbas shine ya sanar da ajiye aikin nasa a yau da cikin wata wasiƙa da ya karanta a zaman majalisar na yau. An dai fara ƙorafe-ƙorafe kan yadda tsohon kakakin zai gudanar da ayyuka kan mukamai biyu bayan da aka rantsar da shi tare da sauran takwarorinsa na 'yan majalisa. Kana kuma ya gudanar da zaɓen shugabancin majalisar da aka yi masa. Kazalika mamban wanda ke wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya ya yi mika takardar ajiye aikin ne ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, inda zaka za ta shirya gudanar da wani zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban majalisar wakilai Idris Wase ya bayyana dalilin da ya sa ya yi takarar shugaban majalisar wakilai ta 10 da zaɓaɓɓen ɗan takarar jam'iyya Tajudeen Abbas. Wase, wanda ke wakiltar mazaɓar tarayya ta Wase a jihar Plateau, ya yi rashin nasara ne a zaɓen kakakin majalisar a hannun Tajudeen Abbas mai wakiltar mazaɓar Zaria a jihar Kaduna. A wata sanarwa da ya fitar bayan kammala zaɓen, Wase ya ce ya tsaya takarar shugaban majalisar ne saboda rashin adalci da jam'iyya mai mulki ta yi wajen tsarin karɓa-karɓan shugabanci. Da aka yanke shawarar kujerar kakakin majalisar, Wase, jigo a jam'iyyar APC, ya ce tilas ne dukkan 'yan majalisar su taru wuri guda domin tunkarar manyan al'amuran da suka shafi zaman lafiya a majalisar da kuma nagartaccen shugabanci da zai ƙarfafa demokradiyyar Najeriya baki ɗayanta. To nan kuwa, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a zauren majalisa ta 10 Ali Ndume ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya roƙi wasu zaɓaɓɓun mambobin majalisa ta 10 kan su goyi bayan zaɓensa a zaɓukan da aka gudanar. Ndume, wanda ya shafe shekaru 20 a zauren majalisa, ya bayyana haka ne a wata ganawa da aka yi da shi 'yan sa'o'i bayan kammala kaddamar da zaɓen mukamai na majalisar dokoki ta 10. Dukkanin 'yan takarar guda huɗu sun marawa baya ga Tinubu da kuma jam'iyyar APC a manyan mukamai huɗu na majalisar ta 10 da aka gudanar a jiya. To nan kuwa, wani babban lauyan Najeriya Uwe Nwoko ya roƙi 'yan Najeriya da kada su yanke wa ɓangaren shari'a hukunci da kalaman da Sanata Adamu Bulkachuwa ya yi a baya-bayan nan, inda ya nuna cewa uwar gidansa Zainab ta taimaka wa takwarorinsa na majalisar dattawa a matsayin shugaban kotun ɗaukaka ƙara. Babban lauyan ya ce irin wannan fallasa babban abin kunya ne ga mai shari'a Bulkachuwa da waɗanda suka yi aiki da ita da danginta da ma kuma makusantanta. Sanata Bulkachuwa mai shekaru 83 a duniya, wadda ya wakilci mazaɓar Bauchi ta Arewa a majalisar wakilai ta tara, ya bayyana haka ne yayin zaman majalisar dattijai na ban kwana a ranar Asabar. Kalaman na sanatan da ya jawo cece kuce daga 'yan Najeriya da dama, inda wasu ke kira da a bincike da matar tasa ta yi aiki a matsayin shugabar kotun ɗaukaka ƙara daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2020. Godswill Akpabio ya zama zaɓaɓɓen shugaban majalisar dattawa bayan doki Abdulaziz Yari, wanda shi ma ɗan jam'iyyar APC ne. Yayin da tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom ya lashe zaɓen majalisar ta 10 da ƙuri'u 63, inda Sanata Yari ya samu ƙuri'u 46. Kazalika Jibril Barau, wanda ke wakiltar Kano ta Arewa, ya zama shugaban dattawan babu hamayya, inda ya gaji Sanata Ovie Omo-Agege. Kazalika a majalisar wakilan ƙasar nan kuma, mamba mai wakiltar mazaɓar Zaria a jihar Kaduna Tajudeen Abbas ya zama shugaban majalisar wakilan ƙasar nan, inda ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bende ta jihar Abia Benjamin Kalu ya zama mataimakinsa. Dakarun Operation Hadarin Daji da aka tura a karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara a ranar Talata sun ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a yayin da suke aikin ceto. Rahotanni na bayyana cewa 'yan bindiga sun yi watsi da waɗanda lamarin ya ritsa da su ne a lokacin da suka lura da sojojin Najeriya na zuwa maɓoyarsu.
Bincike dai ya kuma nuna cewa 'yan ta'addan sun yi awon gaba da mutanen ne a lokacin da suke aikin gonakinsu a ranar 6 ga watan Yuni. An kwantar da waɗanda lamarin ya ritsa da su a babban asibitin garin Tsafe domin yi musu magani bayan an dawo da su ga iyalansu. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Chief Eyo Okon Eket a mataimakin babban jami'in ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Divine Mandate a ƙaramar hukumar Mbo ta jihar Akwa Ibom. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da Chief Edet ne, wanda aka fi sani da Eyo Aswang, a gidansa mai da ke Marina a yankin Oron a ranar Litinin lokacin da ya kai ziyara wurin. Shaidan gani da ido sun ce masu garkuwar daga bisani sun shigar da Edet a cikin wani kwale-kwale na zamani da ke kan tekun tare da bankwana, wato dai tare da banka wuta ga motar sakirar Siyana da suka yi amfani da ita wajen gudanar da harin. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar Akwa Ibom, SP Odiko Makodo, ya tabbatar da faruwa lamarin, inda ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda Olatoye Durusemi ya bayar da umarnin gudanar da bincike akan faruwan al'amarin. Tunanin kuwa jami'an rundunar sandan jihar Delta sun yi nasarar murkushe wasu mutane shida waɗanda ake zargi da safarar ƙananan yara, inda aka yi nasarar kuɓutar da wani yaro mai shekaru 3 a hannunsu. Wata mai suna Aisha Yusuf wadda ke yankin Abraka a birnin Asaba, ita ce ta kai korafi a ofishin 'yan sanda, inda ta ce wani mutum Muhammad Isa mai shekaru 35 ya sace mata ɗanta Abubakar Atiku. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Wali Abbas ya ba da umarnin yin fareti ga baturen 'yan sandan yankin na Asaba, CSP a Rega, kwankwazon da ya nuna wajen tsaratar da yaron da aka sace. Tawagar jami'an da ke a kasuwar Albarka wanda ke karamar hukumar Oshimili ta Kudu sun kama Muhammad Isa da ake zargi. Da yake amsa tambayoyi yayin tuhumar da ake yi masa, ya bayyana waɗanda ke da hannu, inda jami'an suka kama ƙarin wasu mutane uku da suka hada da Ibrahim Sani mai shekaru 23, sai Kabiru Ibrahim mai shekaru 52 da kuma Abubakar Muhammad mai shekaru 32. To nan kuwa sama da mutane 100 ne suka nutse a jihar Kwara bayan wani jirgin ruwa ɗauke da iyalai da ke dawowa daga ɗaurin aure ya nutse a cikin kogi, kamar yadda 'yan sanda da hukumomin yankin suka bayyana. Ana dai ci gaba da samun cikakken bayani game da hatsarin da ya faru a jihar Kwara. Sai dai kuma shine na baya-bayan nan da hatsarin kwale-kwalen da ke faruwa a ƙasar nan, inda kifewar kogin ke ƙara zama ruwan dare sakamakon wuce gona da iri, rashin tsaro da kuma ambaliyar ruwa a lokacin damina. Kwale-kwalen yana jigilar mutane ne a jihar Kwara daga wani ɗaurin aure a makwabciyar jihar a lokacin da ya faɗo, a cewar rundunar 'yan sandan yankin. Ofishin gwamnan jihar Kwara ya ce waɗanda lamarin ya shafa suna dawowa ne daga wani ɗaurin aure. To nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa akan hatsarin kwale-kwalen da ya faru a jihar Kwara, wanda ya sanadiyar rasa rayukar mutane da dama. Taziyar shugaban na kunshe ne a cikin wata sanarwa a yau ta hannun daraktan yada labaransa Abiodun Olatunji. Hatsarin jirgin, a cewar rahotanni, ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 100 da suka halarci bikin aure a ƙauyen Ebu da ke ƙaramar hukumar Patigi a jihar ta Kwara. Shugaba Tinubu ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta duba ƙalubalen da ke tattare da sufurin ruwa a cikin ƙasar nan. To wani labarin kuwa, wani injiniyan fasahar zamani a nan jihar Kano, Bello Sani, ya yi kira ga iyaye da su riƙa sanya idanu akan yaransu da ke amfani da kafafen sada zumunta, yana mai gargaɗin cewa rashin kulawa da lamarin ka iya gurɓata tunanin yara. Sani, wanda ya wannan kira a wani taron tattaunawa da ƙungiyar Smart Clicks ta shirya, ya bayyana damuwa akan yadda yawancin ɗalibai ke ɓata lokutansu akan wayoyinsu maimakon yin karatu. Sani ya bayyana rashin isasshen barci da rashin kyakkyawan sakamako a makarantu da dai sauransu a matsayin wasu manyan abubuwan da ke samuwa sanadiyar amfani da kafafen sada zumunta na yau da kullum. Kamar yadda ya jaddada cewa rashin kula da yaran zai mummunan tasiri a rayuwarsu.
Su wayoyi, social media da sauransu za su iya sawa yaro ya ringa koya abubuwan da ba shi kenan ba, ko ya hana yaro karatu, ya hana yaro bacci. Idan ba a sa hankali an ci gaba da wayar da kan mutane ba, suka ga yaro ya samu ya zo makaranta, kuma maimakon ya abin da ya kawo shi ya tsaya yin wani abu daban, har abin ya zo ya shafi yanayin gama karatunsa da kuma rayuwarsa ma gaba ɗaya. Iyaye su sa hankalinsu wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu akan yaya ake amfani da waɗannan abubuwan. In aka ba wa yaro waya, kar ya amfani da ita fiye da awa 1 ko 2 kullum, kuma kar a bari yaro lokacin bacci yayi ya riƙe waya.
Domin yin rayuwa da kafafen zamani yadda ya kamata, wadda ta kafa Smart Class, Suliyat Adeyeye Idris, ta jaddada cewa dole ne kowa da kowa ya yi nazari da tunani wajen amfani da kafofin na zamani.
Makasudin taron na wannan shekarar shine mu kula da yadda harkarmu da wayoyi, talabijin, yanar gizo da sauransu za su iya haɗabar lafiyar kwakwalwarmu, musamman ta wajen lokutan da muke kashe akan kallo da danne-dannen waya. Shin ya yi daidai da abin da kwakwalwarmu yake buƙata ɗan ya aikin da ya kamata? Idan baka sa ƙwaƙwalwa a matsayin da zai iya aikin da ya kamata ba, to kwamfuta ba za ta taba maka ba, saboda kwakwalwarka ita ce kwamfuta mafi inganci. Ita harkar kimiyya da fasaha ta zama wajibi, amma fa kada mu manta mu yi aiki da hankali.
To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da